Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau Litinin 29 ga watan Afrilun shekara ta 2024, wanda ya zo daidai da 20 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan jirafiyan halittar manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Isra'ila za ta shigar da kayan agaji Gaza. Rundunar sojin Isra'ila ta ce za ta ƙara yawan kayan agajin da take kaiwa Gaza a 'yan kwanakin nan masu zuwa. Wannan na zuwa ne bayan shugaban Amurka Joe Biden ya jaddada buƙatar shigar da kayan agajin Gaza da kuma lalubo hanyar tsagaita wuta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa Falasɗinawa a yankin suna fuskantar matsananciyar yunwa, lamarin da ya sa ƙasashen duniya da dama ke kiran a ƙara shigar da kayan agajin ga mabukata. Kakakin rundunar tsaron Isra'ila Daniel Hagari ya ce za a shigar da kayan agajin zuwa Gaza ne ta sabbin hanyoyin kan iyaka, kuma aikin zai gudana ne a cikin wannan mako. Ya ce shigar da kayan agaji ga Gaza na daga cikin muhimman tsare-tsarenmu saboda muna yaƙi da Hamas, ba wai da jama'ar Gaza ba. Za mu taimaka wajen sauƙaƙe wahalar da fararen hula ke sha a Gaza. Halin da ake ciki yanzu sakamako ne na yaƙin da Hamas ta ƙaddamar a ranar 7 ga watan Oktoba, lokacin da aka kashe mutane kuma aka yi garkuwa da wasu. Fadar White House ta ce Shugaba Biden ya sake jaddada buƙatar kai agaji Gaza a wata tattaunawa ta waya da ya yi da Firaministan Benjamin Netanyahu. Tun farko dai, ƙungiyar bayar da tallafin abinci ta duniya ta ce a yau Litinin za ta sake ƙaddamar da shirinta na kai tallafin abinci Gaza a wata guda bayan wani harin Isra'ila ya kashe mata ma'aikata bakwai. Ta ce akwai kayan abinci a ƙalla tirela 300 da ake shirin shiga da su Gaza ta mashigar Rafah. To idan muka ƙetara fagen wasanni kuwa, za ku ji cewa Crystal Palace na fargabar ɗan wasanta na Ingila mai shekara 23 Marc Guehi na iya barin ƙungiyar akan fam miliyan 55. Tuni dai ƙungiyoyin irin su Manchester United da Arsenal suka shiga zawarci. Ɗan wasan Najeriya mai shekara 25 Victor Osimhen na iya barin Napoli a wannan kaka, inda ake tunanin ya je Chelsea ko PSG. Borussia Dortmund za ta iya ƙoƙarin mayar da zaman aron Jadon Sancho daga Manchester United zuwa yarjejeniyar dindindin a wannan kaka. Liverpool ta shirya karɓar tayin kusan fam miliyan 150 da take samu daga ƙungiyoyin Saudiyya a kan Mo Salah na Masar mai shekara 31. To duka-duka takaitattun labaran duniyar a nan suka kammala, sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.